To Alhaji Mai Mala Buni, idan ka kalli girman wannan aiki da ke gabanka na ɗinke ɓaraka, da ya kake tunanin tunkarar wannan al'amari?
Eh to, alhamdulillah, kaman yadda ka sani, a harkar jam'iyya harka ce ta jama'a, harka ce ta gudanar da jama'a. Kuma in ka dubi wannan kwamiti, kamar yadda kwamitin koli na jam'iyya ta kafa kuma ta ɗora mata wannan nauyi, in ka dubi membobinta za ka gamsu cewar za ta iya, domin mutanen da aka zaɓo suka zama membobinta shugabanni ne ƙwararru da suke da ƙwarewa na harkokin jama'a na yau da kullum. So insha Allahu, wannan kamar yadda ka tambaya, abu ne da kowane ɗan jam'iyya a duk inda yake yake murna da wannan abun, domin rikici da aka shiga wanda ta ci ta cinyewa, ta yau daban, ta gobe daban, ta jiya daban. To kaga dole a samar da bakin zaren yadda za a ɗinka lamarin. Kuma alhamdulillah, shugaban ƙasa ya sa hannu ganin yadda kwamitin koli yau ta zauna ta ɗauki wannan mataki. Wannan mataki kuma insha Allah ita ce za ta kai jam'iyyar ga gaci.
Wani salo za ku yi wajen daidaita musamman ma waɗanda suka fusata?
Eh, wanda suka fusata, kamar yadda na faɗa, na ce a rashin kira karen bebe ɓata, domin duk abin da ake magana ɗin nan hakkin shugabannin jam'iyya ne, ko a matakin ward ko na local government ko na state ko na tarayya, hakki ne da yake kan shugabanni sulhunta 'ya'yan jam'iyya. Kuma bayan da za a yi a tursasa ko kuma a yi wa mutum koran kare akan abin da ya shafi harkar jam'iyya kuma bai fusata ba. So irin wa'annan rigingimu kuma yawanci mun san su, mun san yankunan da ake da, mun san jihohi da ake da rikici. Abubuwa ne da ba su gagari daidaitawa ba. Kuma ko da membobi da suka yi fushi suka bar jam'iyyan, wannan kwamiti tana da hurumi ta dawo da su kuma a zo a haɗa kai a yi tafiya.
Wasu na ganin lokacin da aka ba ku wata 6 da wuya ya ishe ku har ku yi wannan aiki, har ma ku yi gudanar da kware-kwaren zaɓe don fito da shugabanni.
To aiki ne wurjanjan, ai babu lokaci da za mu ɓata a kan yinta, illa mu dukufa mu ga cewar wannan wa'adi da aka yaban mana mun yi shi a cikin lokacin dare da lafiya, mu tabbatar cewar dukkan abin da ya kama, domin aikin akwai APC jam'iyya ce da take da manya-manyan mutane a ciki, shugabanni wanda dole ne mu sa su kwamitoci, musamman mana abin da ya shafi sulhu da sauransu a jihohi da yankuna, wanda kuma wa'annan za mu ma za mu ba su dama mu ga irin rawar da za su taka na wajen sulhunta 'ya'yan jam'iyya, kuma a dawo da su cikin jam'iyya, a ga menene ya ɓata musu rai, a magance abin, domin adalci shi yake haɗa mutane a tafi tare a cikin mutunta juna. So dole ne a harkan jam'iyya a mutunta 'ya'yan jam'iyya, domin jam'iyyar nan ta jama'a ne, ba na mutum ba ne. To jam'iyya kamar yadda jama'a su suka shiga kayansu, yadda zuciyarsu ce take so, ra'ayinsu ne, dole ne kuma a tafiyar da jam'iyyar kamar yadda jama'a za su gamsu. So wannan hakkin dole ne mu gaya wa shugabanni tun daga matakin anguwa, ward, zuwa local government, zuwa state. Duk inda rigima yake dole a warware shi, dole a kira 'ya'yan jam'iyya a haɗa kai a tafi a matsayin wanda muna cikin ra'ayi ɗaya, muna cikin aƙida guda wanda muke tafiya guda.